أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wancan karon da muka yi zama da ku lokacin ina jin ana tsakiyar jaje ɗin nan, muna shekara kwanakin jaje ne ma, duk nan mun sa baƙaƙen ƙyallaye kamar mun yi mitin ne dai, an sami da ake mitin, muka tattauna abubuwa daban-daban don ba don a sami taujihi da ya kamata a sa gaba da manufa da sauransu. Kuma na ɗan yi ɗan bayani da mai ɗan tsawo domin jin ku da kuka zo, ba don jin sauran mutane ba. To kuma har bayan da muka tashi haka, an da yake an ɗauki hotuna wanda ba su motsi. To sai muka ce to an yake cewa wannan bai kamata a sa hoton a labari ba, kuma a ba da labarin zama. Sai wasu suka ce mana ai yana da kyau a hakan, saboda akwai waɗansu mutane waɗanda sukan riƙa zuwa suna cewa su ne wai shi'a, suka haɗu da irin 'yan takara ɗin nan har su yi masu ɗinsu alƙawura. To kuma idan ya zama haka su suka fahimci cewa a'a ko waɗansu musamman waɗanda su ne muka ayyana a matsayin su ne dandalin da ke kula da wannan sha'anin, zai zo a kafan wani ya je ya shigan burtu ya ci shi ma shi ne. To mun ma sami labari cewa wasu mutane sun je ganin wani ɗan takara, ɗan takarar shugaban ƙasa a Kano, suka ce masa bayan ba mutumin Kano ba ne, ya je Kano ɗin ne. To sun suka je suka ce suna son su gan shi, suka ce aka ce su wane ne, suka ce su ne shi'a. To ka kun san kalmar shi'a ne abin da na sani na abin da muke mu kalmar shi'a muna amfani da ita ne a wajen karatu a ilimi. Akwai abin za a ce wannan shine ra'ayin shi'a, wannan shine ra'ayin sunna a karatu ke. Amma ni ban san cewa akwai wani siyasa su ko sunan da shi'a ba. To amma su suka je suka ce so sunan su sun shi'a. To sai shi mutumin ya ce to mutanen El-Zakzaky sai suka sha, sai ce to ba su ne ga bai buƙatar ganin su. To sannan kuma muna da labarin kuma ma wani wanda shi kuma ya ɗauko wani ɗan takarar gwamna daga Kaduna akan zai zo da shi nan Abuja, akan waje kai shi ga Malam Zakzaki. To ya je ya ɗan waye zo Abuja ya ɗan wana shi su shiga nan shi sai ya je ya ce ɗan jira shi a wani waje, shiga wani guri da shi to ai malam yana fama da ayyuka ba zai iya ganin ka ba yanzu. To kuma suka koma kuma wani ya ya ɗan sami abin da ya samu tun da kila zuwa da shi da yayi da ɗan abubuwan da aka yi masa, kaga wannan ma shi ma ɗan sami nasawa aljihu. Kila ma dama maƙaso da abin don ya shi mutumin ko shi wani bai ma sani ba, bai san inda ma zai gani ba, ma zai iya gani ɗin ba, amma ya ƙaryan cewa ai shi tare da mu. To da irin wa'annan dai muna labarin sun a auku tun kafin mu yi mitin muka ce to wannan in aka yi aka nuna mutane suka san cewa ai akwai waɗansu waɗanda su ne ke da wannan alhakin haka nan, kaga za a kafa, za a doda kafan wani ya je ya posing a matsayin shi ne na kusa da mu ko tare da mu yake ya yi business ɗinsa da sunan mu. Shi ne makasudin su kafa. Duk hoton kawai aka sa ba wani bayani, kawai an ce kawai an tattauna da dandalin siyasa, aka ce na harka islamiyya, Political Forum of Islamic Women, haka aka rubuta. Ya ila ya ka hoto ne kuma ko aka sa. Haba, ai suna ganin hoton nan ai yayi daidai. Su da aka yi da nufin a magance su sai zama su ne ma wannan ma su yi musu daidai. Sai suka je kawai suka shiga nuna shi ai su ne, sai suka fito da wani suna.
Shi'a Political Forum. Kullum wani an ce Political Forum Islamic mako, to sai suka wani abu suka ce masa Shi'a Political Forum. Kuma har kuma shi ma wani ɗan takarar shugaban ƙasa shi ma je Kano, ba wancan ban faɗi suna ba a wancan, wannan ma ba zan faɗi sunan ba, wani ne daban shi ma ya je Kano campaign. Shi ma sai aka je, mutane suka je gungun mutane, aka ce waɗannan 'yan kaza ne, aka ɗebo aka miƙa musu. Waɗannan kuma 'yan kaza ne, su ma aka ɗebo aka ba su, aka masa ba 'yan kaza da 'yan kaza. Sai cin shi da kansa ya ce ina shayi shayi, sai aka ce a shayi ba su ba. To sai ya ba da na shayi ya ba wakilinsa. To shi wakilinsa sai ya kira wasu mutane da suka tafi a matsayin su ne Shi'a, sai ya ba su. To ko abinda wancan ya ba shi ne ba su don shi wannan shi'a, ko kuma ya cire masu zakka, ba mu sani ba. Da ya ba su sai suka raba. Da suka raba sai ɗaya daga cikin su ya ce a'a kai jama'a, wannan abu fa ga mutanen da aka ci da guminsu, masu harka kenan, da su faɗa da guminsu aka ce ya kamata su ma a ɗiba masa nasu. To shine suka ga cewa eh ya kamata, tun da wannan an ci da gumin wa'annan da na ji ce ko dai da jini nan su dai gumi ko dai jini wanda aka ci da jinin su dai. Sai su aka kamfato wani ko aka yago wani yanki, aka ce to ga na ma'abota harka. To aka samu wanda yake shine wakilin political forum na harka din a nan, aka bashi ya ƙi karɓa. To muna da labar har yanzu wannan kasan yana nan, ana jiran a sanya da za a yi a shigo da shi. To kun ga kenan su abin da aka guda shi sai zama shi ba kauce masa ba. Har ma sai suka fito da wani yayi banda shi a political forum, sai suka fito da wani abu shi All Shi'a Political Forum, suka fasara shi ta wasu wai duk ƙungiyoyin Shi'a. Ma'ana Shi'a tana da ƙungiyoyi, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Cikin ƙungiyoyin akwai ƙungiyar da yake sunan ta harka, sunan dumu. To ɗaya daga ciki kenan. Kaga ma'ana duk an samu wani dandamali da ya haɗa duk kansu, amma duk sha'anin siyasa ne. To har ma su suka wai sun yi zaɓi shugaban wannan All Shi'a Political Forum, shugaban ƙungiyoyin duk Shi'a, kuma wani ɗan majalisa ne suka zaɓe shi a matsayin shi ne shugaba, kuma suka sa a labaru. To sai muka ga to wannan abin da aka guda shi aka yi, to da ma an tsaya nan, da sai a hanya guda ne za a iya fitowa fili a yi a ce ba san wa'annan abubuwan da suka yi suka kira shi ko Shi'a Political Forum ko All Shi'a, ko kuma ba a san wani wanda wa'annan mutanen ba, ko kuma duk wanda ya dili da su yayi ne bisa kasadan kansa. A sai ya zama kuma wasu ba'alin waɗanda aka zauna da su, su ma sun ji suna maganganu. To ni na san inda an yi mitin, sunansa mitin. Ban taɓa sanin ka an yi mitin sai ka je kuma ka tara mutane ka ce an yi mitin ga abin da aka ce a ga abin da aka yi ba. Saboda kowa komai ba an aike ka da sako ne aka ce yanzu ka je ka gaya ma mutane ba. Mu ne muka yi mitin muka tattauna abubuwa. Ba san ba mu tunanin cewa wani zai je ce gashi an yi mitin kuma ga abin da aka yi mitin. Zama wani sai zama mutane ya tara yana ta musu bayani. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Sai ka ce shi malam ɗin bai da bakin magana ne, sai wannan ne zai je faɗa musu, zai ga mutane abin da malam ya ce. Ko kuma an ce na san ko da ma mutane da mutum zai ɗauka cewa zai yi a ce shi malam ɗin ya ga abin da zai faɗa na mutane. Ba zai yi wasu wani cewa waɗansu ne zai faɗa musu su je su faɗa ba. Saboda shi akwai yanzu akwai hanyoyin sadarwa daban-daban wanda za a yi magana da mutane da directly ana so a yi. Kamar shi wannan malam ya ce ya yawaita har da kuma abu da abin da suka faru da wanda ba su faru ba. Alal misali a cikin abin da ya ce ainihin malam ya ce ainihin an shirya wasu wakilai waɗanda za su ga lokaci ya dace sai su aikata, sai su gama, wato wani ɗan takara ya kamata a mara masa baya, to lokacin su sai za su ga in lokacin ya yi.
Kuma ya tabbatar da cewa ba wannan magana a cikin abin da muka yi magana nan, ba wani abu mai kama da haka. To suka je, to wannan sai kuma suka je suka fira kuma da gidan rediyo. Aka ce to shamin da mai fira da gidan rediyon ya ce to a shi principal ba canzawa, policy kan canza. To tun da kai maka ga jagora ma da kansa ya kafa ainihin dandalin siyasa, to kai ma ka san abin da wannan yake nufi. Ma'ana policy ya canza. Na san tun wani lokaci da na taɓa magana tun a Islamic Center, ina tsammanin maganar nan za ta kasance ko tun ko 2005, na manta da shi takamaiman shekaru, amma dai an daɗe. Ya kai da tara? To shi kenan. To ashe ma bai daɗe sosai haka nan ba. To tun a lokacin ne wata magana da Hausa nake magana, amma sai na kawo wasu kalmomi musalaha da Ingilishi. Na ce principle da policy. Na ce shi abin da ake nufi da principle shine ginshiki, abin da aka ɗora aka yi wanda yake in an rusa shi komai zai rushe. Ginshiki akan ginshiki ake ɗora abu. In ka rusa ginshiki kamar ka rusa abin kenan, saboda kan shi ɗora. Wannan shi abin da ake cewa principle shine abin da ainihin ake ɗora akai. Kamar misali, muna wannan abin da muke a ɗora akai shine muna son tabbatar da addinin musulunci. Ma'anar tabbatar da addinin musulunci, addinin musulunci ya zo ya zama shi ke iko da mu. To akwai abin da ake shi masa kuma policy, shi kuma shine hanyar da za a bi a cimma wannan ginshiƙin. Manufa akwai manufa sun ce to shi wannan shi principle zai canzawa, shi ko policy yana iya canzawa. Sai ni ce alal misali, na ba da misali, physical misali, ina ba da misali bayan na mai bayanin ma'anar principle da policy, duk da kalmomin Ingilishi ne. Sai ni ce alal misali, da yake a Zaria yake magana, ni ce in zaka je Abuja, to ga hanya daga Zaria da har zuwa Abuja, in kai kudu, kudu za ka yi tafiya har ka je Abuja. To kana iya bi wasu hanyoyi, ko ka bi ta mota, ko ka bi ta jirgin ƙasa, ko ka bi ta jirgin sama. Yana iya zuwa ka bi ta wata hanya ba wannan wa'annan da muka lissafa ba. Alal misali sai ya bi ta arewa, ya ce za shi Abuja ne, ya faɗa hamada na Sahara, sai faɗa Libya, ya faɗa Mediterranean Sea, Baharul Muhit ake cin, sannan kuma ya Baharul Rum kai, sannan ya ga inda ya je shiga Atlantic, ya zagayo, ya yi shi faɗo Lagos, ya wuce ya je Port Harcourt, sannan ya hawo jirgi ya zo Abuja ko ya shigo mota. To kaga dai ba ya zo Abuja ba, amma ai ya sha tale tale da ai ya cika tsawo. Tana iya kuma shi yana iya ɗaukan hanya ma da har abada ba da shi Abuja ba, kamar ya gabas daga Zaria ɗin shine Yola, shine faɗa Kamaru, ya wuce ya faɗa gaba har ya je shine Ethiopia, ya dinga tafiya. Kila ma har ya gama zagayen shi ba zai taɓa zuwa Abuja ba. Sun ce saboda haka policy, kana bin policy da zai kai ka ga gaya ne. To mu a shari'a muna da wani abu, muna da ka'ida. Akwai abin da ake kira Machiavelli. Wani sunan mutum ne, ɗan siyasa ne a Italiya aka yi shi, ana ce masa Machiavelli. Yana da ra'ayin cewa in ga abin da ake hankoro, to ba a damu da ko ta ina za a bi ba. In dai za a cimma buri, to ko ta wani hali ana yi. Wato bai damu da ko ya halatta ko ya haram, ba shi da haram bai da halal. Shi ne da Ingilishi ake cewa ends justify the means. Ko algaya tubarrur wasila kai. To in dai za a cimma buri, to ba za a damu da ta wace hanya aka bi ba. To mu ko muna da shari'a. Shari'a ta nuna mana cewa inda akwai gaya, to dole wasila ɗin ta dace da shari'a. Don ba za ka aikata abin da ya haramta domin ka cimma burin abin da aka umarce da kai. An misali an ce kai abu kaza wajibi, amma sai kuma ka bi ta hanyar aikata haram wajen aikata shi ba. Wasu kan suka kawo irin wannan a tunanin su, ko su ce lalura ne, har su jawaza mutane aikata haram akan waje a cimma wani buri. To mun ce wannan mu ba a yin haka nan. Mu duk policy dole ya zama bai saba ma shari'a ba. To sai na ba da wani misali. Misalin da na ba, na san na saba da mutane na muka har nakan ji tsoron ba su misali. Domin in na ba da misali, wani baya tunanin theory din, misalin yake ɗauka. Kawai shi kenan sai ce, sai ɗauki misalin kawai shi kenan. Har nakan ji to a gane ainihin shi theory da na faɗa.
Ba misalin ba, amma misalai ana iya zama misalai da sun ce ba. Sai na ba da misali, ce alal misali ana iya kafa jam'iyyar siyasa. Sun ce to wannan ba principle ba ne, policy ne. Shi ko da an yi jam'iyyar siyasa ba a canza principle ba, amma policy ne. Tana iya idan yanayi ya bayar cewa ana kaɗa ƙuri'u kuma a ƙidaya ƙuri'un, kuma wanda ya shi a bashi, kuma wanda yake ba haka ake ba yanzu, kuma mu ga cewa akwai maslaha wajen mu ma mu kafa jam'iyya da tsaya takara a kaɗa ƙuri'u ta ci zaɓe, da cewa in haka nan zai yiwu ya gani ga cewa za a yi, ko kuma a mara ma wata jam'iyya baya saboda wani dalili, a ga cewa in misali wannan zai kawo mu ga rage wani shari ko kuma samun wani alheri. A misalin ce ko, amma wannan kun ga wannan in aka yi haka nan zai mutane za su ɗauka ko an canza principle ne, amma ba principle aka policy ne. Saboda shi addinin na ce hana cewa ita harkan ba ita ce za ta zama jam'iyya siyasa ba, fa zai su zama ita jam'iyya, ita addini ce kuma ba za ta zama siyasa jam'iyya ba, amma tana iya samun jam'iyya ƙarƙashin ta ko samara ma wata jam'iyya ba, amma tana harkan islamiyya. To sai ba ku misali, wani ba da ma misalin cewa a misali akwai yana iya zama a babin maslaha, kamar a India suna duk da suna da musulmi sun kai kamar kimanin miliyan 200, amma duk da su minority ne. Ko kuma akwai irin masu ra'ayin Hindu masu tsoron ra'ayi wanda suke adawa da musulmi. Da yakan zama duk lokacin da aka yi zaɓe su dama 'yan Hindu ne suka fi, su ne suka fi rinjaye, kuma su za su kafa gwamnati. So su musulmi suna neman wanne ne ya fi masu sauƙi a cikin wayan. Akwai jam'iyyar da suke da zafin kishin addinin Hindu wanda sun hau ba su musulmi da kyau. To akwai kuma wanda suke sun ma Hindu ne amma suna da sauƙin kai ga zuwa ga musulmi. Saboda su musulmi sukan gara su mara ma waɗanda suka fi sauƙi gare su. Da shi kun ga situation in India kenan. Don wani ƙasan yana iya zama daban, kowane zai lura da situation inda yake ciki ne. Bai ce muku nan ma shi ma sai ya zama haka nan ba, don nan ba iya India ba ne. Amma inda don ba da yan misalai da ai fi shi kenan tun da ne maganan policy ɗin nan sai wasu suka ce kawai ai malam ya ce policy yana canza. Saboda haka policy har ma suka yi declaring ya canza. Ga wannan cewa to kai yanzu an ba an magana da mutum a gidan rediyo aka ce malami ya ce policy yana iya canza, to tun da ta kama kaga jagoran mushi da kansa ya kafa dandalin siyasa, to kaga kai ma kasa abin da ke bi. Ma'ana kaga yanzu an bashi ya zama alƙali, policy ya canza kenan, yanzu lokacin kafa siyasa yayi. Amma akwai wanda suka karɓa ai policy yana iya canza, ai policy kai ka ce ni ne shi musu policy ya canza. Ba su duk abin da na faɗa ba a lura da wannan ba. Wani lokacin muka zauna nan har na yi muku wani bayani wanda ke dama ba na yi ne domin a ji a ga mutane ba, don ku fahimta ne. Na ce fakam da yawa na zamomin nan sukan ƙoƙari su yi neutralizing din masu kishin addini, sukan ƙoƙari su ja su a jika sun su narka su. Sai ba ku misali abin da ya faru a Misra da suka ja yan Ikhwan Musulmi har suka ja su suka tsaya zaɓe, suka yi suna da membobi a assembly. Da Mubarak yana yi ƙoƙarin yana son ɗansa Jamal ya gaje shi, sai aka yi zaɓe sai ya zama duk cikinsu ba su ci ba, tun mambobinsu ko ɗaya bai ci zaɓe ba. Aka murɗe aka shi kenan sai zama yanzu su gaba an narka su yan Ikhwan. Sai ma kuma misalin kuma ga peace a Algeria. Wani ɗan peace ya ga wani ɗan uwa a Madina yana ba shi labari. Dan shi ɗan uwa yana magana da shi ne a masallacin Annabi lokacin, sai yake ce masa, yana ba shi labarin yadda muke a Najeriya da sauransu. To shi da ɗan peace ɗin kan ba zai magana ba, sai daga baya sai buɗe baki da ya ji ya baya shi bayan Islamic woman a Najeriya. Sai shi lalle ko kuna da shugaba. Shi ji wannan. Yace ka gani ni ɗan peace ne, yanzu ka ka gani ni ina gudun hijira ne. Yace a da can a Algeria wani bai isa ya zagi Sheikh Abbas Madani ba, girmama shi ake. Sai aka ja ra'ayin mu muka je muka faɗa siyasa. Da muka faɗa siyasa ba drum ɗin ba a hau aka zagi Sheikh Abbas Madani ba, kuma aka yi zaɓen muka ci aka ce ba mu ba, kuma aka far mana.
Yanzu kaga yanzu haka ni ma na gudo ne. Yace wallahi hanyar da kuka ɗauka lalle ku shine fi dacewa. Ya kamata mai addini sai addinin sai yana faɗa cikin wannan shikenan. To amma duk waɗannan bayanan da na yi, ba wanda ya je wannan bayanin, ko da ba aike ku je ku bayanin ba, amma wanda suka je suka yi bayanin ma ba su ce na ce musu amma abota addini ba su shiga sabgar siyasa ba, in sun shiga za su narke ne. Na san mun zauna da wani marja'i muna bayani, sai ce shi yana ganin bai kamata mu'amali ne ya ce musu masu rawani, amma za a yi ce musu malam bai kamata su ma'abota addini su shiga sabgar siyasa wanda ake kada ƙuri'a ana zaɓe, domin su 'yan siyasa ɗin in suka shiga sarƙaƙiya abubuwa suka dagule musu, to wajen wa za su je su samu mafita? Idan ya zama kaga ina mafita kamar ina ya kamata ya zama mafita? Wajen malamai. To idan malaman da su aka je aka dama aka dagule, to kuma sai a je wajen wa? Ko ya rushe kenan. Ko haka ya kamata ya zama mabu ko wasu shekarun baya ji wani dan siyasa yana faɗin, yana ma irin malaman na wanda ake ce musu malamai rabi, sun ya yi musu kashe-kashe, ya ce wannan masu ya hada ce musu ma ba gajeren wando ba, in ya so ka sa ban je ka fito. So ya ce shi in dai za ka addini ka zauna ka addinin ka, amma ka hau mun bari kana siyasa, to in kana bukatun takara ka zo ka tsaya takara, mun san ka yan siyasa, amma ka zo kan ka kana cikin masallaci kana muta kana fitowa sarari kana cewa kai jam'iyya kaza kai, to ka go za ka ko to ka bar malantan ka kenan, yanzu ka zama ɗan siyasa. Mu za mu hau kowane duron mu ma mu zage ka, tunda ka je ka hau mun bari ka ɓata sunan mun bari kana zagin mu akan mun bari, mu kuma sai mu hau kan duron mu ma mu zage ka. To haka ne yanzu ya zama idan su ma abota addini sai suka shiga su ma aka dama da su, sai abu ya riƙe shi ke gane, kuma tabbas zai gane ɗin, tunda mun tabbatar har ga Allah ba wata mafita in ba an koma ga Allah ba. A yi ko ne a yi za a yi, ba mafita in ba koma ga addini ba. Ku yi ko ne su ta sai da mu ne dama musu da dama ko Allah su ji uban waya. Dama an ce kafin bayanin Imam sai an yi shayin kowane abu an gaba yi ba, kuma kowane ƙasƙantacce sai ya ɗago, aka ce ƙasƙantacce ko ƙarƙashin rijiya yake, wannan hadisi sai ya ɗago ya yi mulki kafin bayanin Imam. Sai mutane sun yi shayin komai sun ga ba mafita sai addinin musulunci sannan su koma gare shi. To tun da mu mun san haka nan, mun san kuma duk abin da za a yi ba zai taɓa zama mafita ba. To yaushe za mu ji a dama da mu a ya mu tsaya rikice shi kenan, mun rushe kenan. To duk wannan magana nake cewa ai su ma abota addini duk inda suka je suka kuɗa, na barin kusa ma na Sudan yadda su ma aka yi haɗaka lokacin da Albashir ya yi ƙarshen juyin mulki, ya fuskanci matsaloli guda biyu da masu kishin addini da 'yan mayaƙan kudancin Sudan su John Garang. Sai ga cewa abin ya zama musu biyu, sai haɗa kai da masu kishin addini, aka dabai bai suna addini abin, aka yi fuskanci 'yan kudanci. Ƙarshe da ya ga mulkin nasa ya kafa dara, ya koma ya kanya masu kishin addini, da ya kama sai kulle. Har ma su Amerika suka ce mishi ya kawo musu sunayen duk mai kishin addini ya ba su list. Su kuma suka ce to shi kudancin Sudan ya saki. Suka yi kaza kaza suka kun ga yanzu ma bayan sun gama amfani da shi, dama al'adar su ne, an gama amfani da mutum ya zama konko sai a kore shi. Yanzu kuma an tattara an yi waje da shi. Za ka al'amarin yake. To su kuma yanzu su sai daga bashi da Hassan Turabi, Allah ya rahamshe shi, muna tsaron da na ji an sha Allah ya masa rasuwa. To aka ce da wani lokaci kafin waƙa yi waƙi ake cewa ainihin waɗanda ma suka je suka aka kashe su a fagen fama ɗin na yaƙin kuɗin su ba ta da suka yi. Ni akwai wani program da suke yi a gidan talabijin ɗin Sudan, suna ce mishi Jeshuna. Akwai lokacin da na kallace da ne kuka. Yara ƙanana suna zuwa, wasu suna so su suna jihadi da kudancin Sudan, ana ta kashe su. To kuma ƙarshe kuma aka zo aka ce shi John Garang da ake yaƙa ko shi ne mataimakin Albashir. To duk Allah su wannan me ne amfanin jihadin da suka yi da jinin da suka sheka? Kuma ƙarshe kuma an zo ƙarshe kuma aka ce kuma an ce an ba su independence.
To kaga da yake duk kwamata ne, mutane sun je sun shiga cikin kwamata da sunan addini, kuma komai zai daddabarce daga ba. Kuma shi kanshi da Hassan Turabi wanda suka aka kashe sun ma ba shahada suka yi ba, har ma ce to gaskiya ma duk duniya ma ba inda ake tafiyar da gwamnatin musulunci sai Iran. Zai na shi abin da shi Dr. Turabi ya faɗa, tunda ya sami experience, ko ba sai bayan mutum ya je ya yi abin da ya yi sannan ya gano experience, sannan ya fahimta. To mu alhamdulillah mu ba mu kasan mu faɗa cikin wannan kwaɗaniyan sannan mu gano. Alhamdulillah mu mun riga mun fahimci cewa in kana addini za ka tsaya kai addinin kai. Shi ita ko shi ko siyasa da ake, kana duban wani abu ne, wani waje da a wani situation kai za ka kasance da wani kuma, ko ba lura ba. Sun muna ganin abu wani abu ne zai ya yanayin mu zai kasance, ko wane ne ma ke mulki. Abin da muke lura kenan, kuma shine ma'anan tattauna siyasa. Kuma gaskiya ba yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara, amma wasu ba su sani ba. Tun farko farkon 90s muka fara muna tattaunawa. Ba mu taɓa ce mishi muka fito fili muka ce ga wata wani yanki wasu wani shi dandalin siyasa ba, amma muka zo na musamman mu tattauna yanayin yadda muke da kuma ya za mu kasance tun ma babu jam'iyya, tun ana gwamnatin mulkin soja. Kuma kowace gwamnati na zuwa la'akari da yaya za mu kasance tare da ita. A wasu ma sun yarda muna iya ba da waɗansu mambobi da za su riƙa layasan da su tsakaninmu da su, wane shi ne. Har ma muna da wanda muke layasan da su tsakaninmu da soja, da wanda muke layasan da su tsakaninmu da yan sanda. Wanda muke layasan da su tsakanin su da soja ɗin, shi sojan suka fara maharbiya, suka sa speaker suka ce ku turo wasu daga cikin manyan ku mu tattauna. Sai su suka je da shi Hamza ya wuri, shi ne dama wakilin mu wajen tattauna da sojoji ɗin, kuma sun san shi kare, kuma sai suka harbe shi directly a kashi kaɗai. Wanda yake shi kaga a wannan lokacin yanzu sun juya baya, ko ba lura ba, duk wani alaƙa yanzu sun yanke za su kashe mu saboda abin da aka ce musu kenan. Amma duk da haka dai wata rana kuma ko wani ma wani in ya zo zai ga cewa bayan sun yi sayan wannan sun ga ba su yi ba, dole dai akwai yadda za a sami situation inda dole mutum ya san cewa ko ya yi ko ya so. Ni ma abin da wa'insu da sun ce, ko mutum ya ki ko ya so, ba zai iya cewa wajen baya ƙaunar mu zai kawar da mu ba. Kuma ko colonialist da suka zo ƙasar nan sai da suka yi la'akari da wa'insu institution na addini suka bar su. Har da yadda French da suka sun fi ɓarna, ba san tsakanin French da British, ban san waye sun ɓarna, duk maɓarnata ne. Amma French akwai waɗanda suka gani mabota addini a Senegal, suka bar su area su ma hatta yanzu ma ko police station babu, suka bar su a yadda su suke gudanar da abubuwan ba su samu su murƙushe su ba, ko ba lura ba. Akwai wasu wuraren da sukan ga institution na addini za su ga cewa ba su iya taɓa ba, amma mu a nan sai suka ce wannan institution ɗin shi ba za a share shi ne a nemi shi a rasa. Kuma mutum ya lura da kyau, duk sector da ka sani na rayuwa a yanzu ba inda suka yi sun lalata ba, ko ina sun shiga sun lalata. Wani sector ne ba su lalata ba? Sha'anin ilmantarwa ne, tun daga firamare, secondary, jami'a ya zama tarihi. Sha'anin tsaro ne ya zama tarihi. Civil service ne ya zama tarihi. Ne mai bazu sun lalata shi ba, duk komai a kowane an yi corruption ɗin, komai an lalata. Sai kuma aka zo ta ɓangaren addini, shi ma aka shiga. Na sa akwai malamai na Allah waɗanda addinin su suka tsaya suke suna karantarwa a zaurukansu, wasu ma sun inda masu duniya ta gaba ba abin da ya su, suna karantarwa, suna ibadodinsu, su ba a ɗauke su a bakin komai ba. Amma wanda su ake jan su a jika suke ta surutai su goyi bayan wannan su yan mijin iya baba. Jiya su ne suke kaɗa ganga, ba ganga suke kaɗa ba, makaɗa ke kaɗa ganga, amma dukkan shi ba bambanci tsakanin su da makaɗa. Su wa'incan maroƙa ɗin da ake masu makaɗa ake ce masu ko masu roƙo a buga ganga, me ake ce masu? A akwai maroƙan da ba musu buga ganga ai, makaɗa ake ce musu. Makaɗa ake ce musu. To su makaɗa ana buga ganga ne a wasa mutum ya kawo wani abu. Ko haka ba ne? Kamar makaɗan sarki sai su buga mu sarkin ganga su ce shine sarkin duk duniyan nan, kuma ga su na iyakan ƙauyen su ne.
Su ce kuma shi ne ɗan babansa jikan kakansa, shi ne ya kaza, shi ne ɓauna, shi ne giwa, shi ne sanuwar sake, shi ne gashi nan gwanki, duk waɗannan namun dajin da shi ne su buga musu ganga. Sannan kuma a ma wanda ke wani ɗan sarkin da bai zama sarki ba zambo, a ce ga wani can mai katon ciki ya ɗauka yawan sarki, to yanzu ba shi mun ba sarauta sai katon cikin rana wannan ga gashi wani ya kanjame, a buga musu ganga. To in wanda ya mutu, wanda aka yi mazamban ya hau, sai kuma su koma kan shi masu mazaɓin gangan su ce wancan ya yi kaza, to haka nan suke. To ina ruwan su? Ba suna buga ma basarake ganga ne ya ba su abin da ya ba su ba? Abin da ya name su mijin iya ba kuma dole zama sarki shine nasu. To haka ma su ma da ake ce malamai suka zama. Bambancin su da wa'yancan, su ba buga ganga ake ba, su har baki ake ja, amma su ma roƙon suke, kuma masu ruwan daraja wajen wa'annan mutane. Su baki za a ja musu a masallaci ana tafsiri a Ramadan, amma su ma dai su roƙon su ke duk tafiyan su ɗaya, illa ya kamanci abu ganga wannan a ja baki. To kuma ba su ruwan daraja, gara ma makaɗin an san shi dama sunansa makaɗi ne ko dama sana'ar roƙon yake, shi ko wannan ya mai da addinin kayan roƙo. To sun je sun ɓaɓɓata wannan, ban ce ba ko duk malamai haka suka zama ba, kar a ce kuma na ce malamai sun zama roƙa, ban ce haka nan ba. Na ce akwai malamai na Allah waɗanda su ilimi suke bayarwa, suke raya ƙasa da ilmantarwa, ba a iya jan su ba, ba su iya jan su a jika ba. An fahimta ai. Amma mafiyan wanda suke surutu ɗin nan, suke surutai yanzu, a da can su ake ba rediyo da talabishin su surutu. To yanzu kuma zamanin social media ya yi sauƙi, kowa ma ya zama rediyon kansa da talabishin ɗin kansa, kowa yana yaɗawa, ya goyi bayan wannan, ya goyi bayan. An fara ma yanzu, an fara wannan yawon, an fara ma buga gangan wannan cewa har da masu cewa in aka sake su wani da wani suka faɗi zaɓe, musulunci ne faɗi warwas shi wai abin an fara fa kenan, an fara fa kenan. To shi kenan, sun ce kaza suke cewa yau, kuma kaza suke cewa gobe ma za su ce wani abu daban. To amma sun sa akwai wani saktan da ba su iya corrupting ba, shi ba su iya lalata shi ba, shi ne mu. Shi yasa suka samu na bindiga, saboda duk hanyar da za su yi sa ko wani general da yake cewa su wa'annan mutane ya sai da zai an yi sai da duk bana za a yi a samo su ya yi kwakewa. To sai shi yadda za a yi duk wani mai faɗa a ji a cikinsu, a yi ƙoƙari ne a ba shi haram ya ci, ya ci sai a sami shi. To wannan kawai shi ne ya iya shi ɗana ko kuma yana da gaskiya abin haka nan ɗin ne, ran da mutum ya ci haram ɗin lalle abin da zai faru kenan, shi kenan sai ya zama nasu. To dole ya zo sun ya ban san kuma waɗanda mutane sun ya cancanci a kira su 'yan siyasa ba, don haka ake ce musu, amma galiban su su san ma'anar ma siyasan ba. Amma abin da ka ɗauka siyasa shine ainihin ra'ayi ne, akwai wani abin da kake so ka kare. Akwai mu da tarihi, akwai mu da al'adu masu kyau, akwai addini, akwai mutunci, akwai dattako, akwai wasu abun da duk set wannan da muke son mu kare. Wanda shi kare wannan shi ne ake ce ma siyasa. Shi ne kuma za ka iya kafa jam'iyya akan cewa kai abu kaza kake so ka kare, a san cewa shi kake so ka kare. Amma su yanzu kusan za ka ga mutane ba za ka da su ba sam, su ne su hau mukami kawai. Shi ya samu mukami, ya samu mukamin ya zama yana dukiya, dukiya na hannunsa, ya ci ya sha, ya ba wanda ya ga dama. Ba shi kenan ba, illa iyaka. Ka saboda ka dole zai matso kusa kuma sai ke musu ga wani abu shi ma in ana tambaya. In ka ga mutum yana kamfen yana raba kuɗi, ka ga me yake kenan? To ga mini, yana neman goyon baya ko yana sayan goyon baya? Yau ya siya kenan. Wanda ka zo ya kan ka ba shi goyon baya, ya baka kuɗi ka karɓa, ai ya saye ka kenan, ya sayi goyon bayan kenan. Kuma baya ganin ka goyi bayan sa, yana ganin ai kuɗin da ya bayar ne. Ko kai je kai magana ma sai ce kuɗin sa ya biya, saboda ya biya kuɗi ne. Kuma in ya hau shi kenan ya ce kai baka da wani daraja, saboda illa ya kai dama raraka ka zo aka dan san maka, kuma yanzu in ka zo ma a walakance ko an baka a walakance ne.
Kuma za ka ga cewa su da yake abin da ya dame su kenan, mai za su samu, su suna siyasan mai zan samu ne. Yau idan mutum yana wannan jam'iyyan ya ga alama ba zai samu wani abu ba, sai koma wata. Ko aka ce ba don wanda yana wannan ya ga alama ko wani yana son wai me zai samu ne, ba wanda ka ko da ra'ayi ne ake so a kare, to sai an ce wani tsaya takara ce ba zan tsaya ba, wani ya fi yin cancanta, saboda ana neman wane ne fi cancanta don kare wannan ra'ayi. Ba ku nan ko kowa yana hankorin ya zama shi ne ko me zai samu. Domin idan ma har muna da ra'ayi a cikin siyasa, mu akan ra'ayi muke, ba business ba ne a wurinmu, ba business, akan ra'ayi ne. Muna ganin wanne menene muke son mu kare, ko ba menene muke wani muna da abin karewa ya mene akan ra'ayi ne, ba akan cewa wa me za mu samu wajen wannan ba, me za a ba mu ba, kamar yadda su sauran. To sai na ga cewa to bayan waɗannan maganganun da su waɗanda suka ake tare da su suke yi, sai ya zama kusan ma abin da 'yan commercial ɗin wanda muke sama commercial suka yi, shi ma shi suke, domin su 'yan commercial su ɗin nan wanda suka so suka ta ƙoƙarin su nuna yanzu tare suke da mu a sha'anin da ya shafi siyasa. Su ne fa jiya suke ta jafa'i a kanmu, ba jafa'in da su yi ba, da har yanzu kuma ba su daina ba, da cin mutunci da cin zarafi. Aka ba su rediyo da sulmi suke ta mana abubuwa, suka jera da gidajen rediyo, suka yi gaya mana maganganu. Lokacin sun ɗauka shi kenan ƙarshen mu ya zo, suka nuna ba wani abin da haɗa mu da su. To yanzu kuma yanzu mun haɗu, wai yanzu sunan mu wai shi'a, saboda mene? Allah ta'ala ya hana su mutane, ya haramta musu. Don akwai lokacin da shi mai ba da shawara kan tsaro ya fi cewa to su wayannan shi a nan da suke goyon bayan Buhari a ba su Eagle su kai mana firali. Sai wani ɗan security ya ji mace ai da su da magoya bayan su duk da su wuce kasa su a luxury bus guda ɗaya ba. Shi ne muka kashe wannan kuɗi mai yawa haka. To yanzu tun da yake an san inda jama'a suke, to yanzu sai a ci da sunan shi'a duk gaba ɗaya shi'a sunan, ko ba ka ba? Sai dai sunan maminin shi'a. Akwai suna yan gwagwarmayar da ba gudu ba jamu ha mu ne mana, mu ne mana. To a yanzu kam wanne yana da, amma da ya je sassa sassa in ya danna guje sai kawai. Ai ya faru ne a wasu an yi tas tas ba ma a kusa da su ne ma a unguwansu ba nan da aka dan tas tas ɗin a sharaɗa wasu wani da ya danna guje sai kawai wani kuma ya je wani gida a shegu gugansu wai ya ji gidan gugansu ne shiga ƙarshen zane ya maƙe. Duk yan kwamashe ɗin ne da sun ji motsi shi kenan daren kowa ne ya zanna a guje. To kuma da aka yi mana abin da aka suka yi ta jafa'i, ba ma yanzu sunan mu wai shi'a, sunan mu shi'a. In buƙatar su ta biya sun sami abin da suka samu, to shi kenan su ne za su dawo a gidansu, ko kuma aka sake zara mana za su sake abin da suka yi jiya, ba makawa. To sai muka ga to ha wannan wani irin abin, wannan abin kuma yanzu shi ya zama na kuma ya zama kamar abin da ya zama. Saboda wani abin da ya fi ma ban haushi shine taron da kuka yi na Sokoto, da shi ma ainihin aka yi ta maganganu masu ban al'ajabi, aka yi ta maganganu marasa daɗin ji. Daga cikin maganganun da aka yi har da akwai wanda ke cewa wai shi an ce ai malama ta nuna rashin goyon bayan ta ga wannan, ai ba wani abu ne saboda an kashe 'ya'yanta. Yana ce wai shi ma akwai yar uwarsa da aka kashe mata ƴaƴanta huɗu, wai shi ma da ta ji an ce political form ta ce ya za a yi hakan. To wato kenan idan aka kashe maka ƴaƴanka kakan ba ka gane kan gadon abubuwa. Wanda ba a kashe masa ƴaƴa ba su sun fi kan gado, sun fi gane sanin abin da ya kamata. Kamar Ummul Bani kila ba za ta gane ma yadda za a yi yadda ya kamata a yi, bai kamata za ta gane cewa bai kamata a sasanta da Yazidu ba. Kila wanda shi ba a kashe masa kowa ba ya fi ka hankali sai a yi. Haka ma sai da Zainabul Kubra. Zainabul Kubra ita ma za ta ga cewa tunda an kashe mata ƴaƴanta, ita ma kila za ta ga bai kamata a sassauta da Yazidu ba. Amma su wanda suke da hankali masu wayewa za su ga cewa kamata a shiga siyasan Banu Umayya a dama don a zauna lafiya.
Abin da ke nufi kenan, ko da ke shi ba haka yake ba. Kuma ya manta da cewa wanda ya ce ya asasa political forum ɗin, shi ma 'ya'yan malama ɗin 'ya'yansa ne. To shi ma aka yi shi ma don an ce ma cikin 'yan siyasa ma akwai wanda ya ce ai sun ga uwar bari, sun ga uwar bari yanzu sun zo sun dawo siyasa saboda impression da waɗansu suka ba su. Wato kamar mun cuyen tsaya ne, an kashe mana sama da mutum 1000, an rugurguza mana komi, yanzu mun ji ba daɗi, mun ce to yanzu mun shiga siyasa. Shi to Allah sauƙi. Ina san cewa ko da mafarki wani ko mafarki mutum ya yi ji an ce El-Zakzaky ya ce yanzu ya narke shi ɗan siyasa ne, me farka zai ce mafarkin ne ya masa ƙarya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Abin nan da aka sani a kai shekara wajen 47 da suka wuce a kan haka ne, kuma insha Allah akai zan bar duniya. Yaushe ne bayan duk waɗannan wani mutum kuma sai ya rasa inda yanzu ya rasa hankalinsa, yanzu kai kan da mutum bai saboda cewa yanzu don Allah yana da hankali, mutum yana da hankali da sami cewa abin da aka yi mana zai sa mai saranda. Me muke buƙata? Mu shi ne har abada. Ai ba sun mana abin da yake ma in ma suna neman tsaron da ne ba sun san ba su taɓa samu ba. Me ya rage wanda za su yi mana? Kuma kallon kuma a ce mutum ya shekara 47 yana gwagwarmaya ba tsayawa, sannan kuma a sanadiyar haka nan an kashe mutane sama da 1000, sannan kuma an kukkulle mutane, an yi masu kaza, ba abin da ba a yi ba, sannan kuma sai a ce kuma yanzu to zan ne kuma me ya rage kuma me ya rage ma ɗan shekara 70 ya shekara sama da 40 yana harka, sai kuma ɗan abin da ya rage ɗan shekara mutuwa ko gobe lokacin da ya kare mai ya shi ne a duniya. Sannan kuma da cin maganganun da aka yi har da cewa wani ce ainihin wannan ainihin sha'anin siyasan nan lallai hakanan zai wanzu ko da ma malam bai yarda ba, saboda domin haka ma malam bai yarda da kotu ba, amma da ƙarshe ya ga amfanin kotun hana ya yana yabo shi o'o rashin kunya haya kai haka, haya kai haka rashin kunya. Wato shi ne ya yi kotu ko domin na san a lokacin ake kes ɗin nan a Abuja da kotu ɗin da muka kai ƙara, shi lauyan gwamnati ya faɗi wata magana ya ce ainihin suna ba suna tsare da El-Zakzaky ba, a shi ne da kansa ya nemi kariya, kare shi ake, kuma shi da yardan shi kuma ake kare shi, saboda ba tsare ba tsare shi ake ba. Sai shi dole ne shi to in ce a zo da shi in tambaye shi me za ka ce, sai shi na daina magana nan, sai aka fashe masa da dariya kotu. Sai ce to ai shi Falana ba da izininsa ne, ba da izinin El-Zakzaky ne ya zo shigar da ƙara ba, ya zo ne kawai ya shigar da ƙara. Sai shi jirgin shi kana nufin lauya fitacce kamar Falana yanzu ya shigo da ya shigar da ƙara ba tare da izinin wanda yake ƙaran ba? Ya ce haka ne. Sai ce to in na ce a zo man da wanda yake ƙaran in tambaye shi ne za ka ce, sai shi na janye magana, na janye magana. Sai shi aka sake fashe masa dariya, ko ya ji haushi ne. Sai shi to mene amfanin in kotu ta sake a sake shi alhali ba ma za a sake shi ba. Sannan sai jirgin shi kana man barazana ne cewa in kotun nan ta ce a sake shi ba za a sake shi ba. Wannan kasa abin da yake nufi, kyaman kotu kai ke nufi. To gwazon ya kyaman kotu yana nan take yana cewa a wuce da shi prison wata 6. Sai shi ya janye, ya janye, ya janye, sai aka sake fashe masa da dariya. To wato kenan shi da kansa ya san cewa bayan za a yi wani ya je ya shigar da ƙara ba da izinin wanda yake a ƙaran. Shi kuma a lokacin da suka yi ƙoƙarin su hana shi lauyan ma zuwa, saboda suka ce ma akwai wani wani lauyoyi, akwai wani wai Falana, akwai wani Festus Okoye, sun ce wai su lauyoyinka ne. Wai ka san su? Nace ina san su. Wai sun ce lauyoyinka? Nace eh lauyoyi na ne. Tace akwai masu ƙara lauyoyin ma, na ƙara ba su sunayen wasu, da Sado Garba da Bello Jahu. Nace to duk a ce su na son gan su. To sai wani lokaci lauyoyin da ake ce mai human rights suka zo, aka ba su dama suka gan mu, muna nan tsare Abuja. Sai suka ce mana to gashi an kafa kwamitin bincike a Kaduna, sojoji sun faɗi abin da suka ce shine labarinsu, kowa ya faɗa, amma an ce kai ka ce baka yarda lauyanka su ganka ba ma.
Na ce ni incidentally kuma duk manyan security suna wurin, Lawal Daura ne kawai ba shi, amma na biyu a mukami a da shi da na uku a mukami suna wurin. Sai na dube su na ce ni na ce ba na san gado waya na. Sai na suna na dube su yanzu suna ganin kar mu haɗe ido. Sai na ƙwara ko musu ido, na ƙwara mun ido, sai ga wani yana ƙwara hakan sai an ce to na sa abin da su suka je suka ce hakan. To sannan kunya suka yi sannan suka yadda shi ƙara na in yazo. Shi dama abin da yake so kawai ya san cewa su JCI nan sun kafa ne kawai su yi ma gwamnati abin da suke so. So aka ba bukatan mu ɓata lokaci a kai. Yanzu mu shigar da su ƙara ne, amma ba zai shigar da ƙara ba sai na yadda. Na yadda shi, na yadda shi ai shi kama abin da ke so jiki. To wani yanzu ya yi claiming wani ma ban ma yarda da kotu. Wai amma ga shi na ga amfanin kotu. Ne na ce to ai kaga kai ana ma yabon shi malam ɗin ne a fake da sunansa, kai ka ce malam ɗin ma bai da hankali, bai da kan gado. Sai kuma su wannan ba su kan malam ɗin ba ne, wato har ana yin wani abin da shi malam ma bai san amfanin shi ba, amma daga baya zai zo ga shi. To kuma shi har yau sai a magana shi wai kuma shirin da malam yayi bai magana ba dangane da wannan sha'anin siyasa ɗin nan. Ai ba wani abu shirin da yayi ne ma ya sa ainihin shi a ta yaɗu. Ai malam ya shiru ne sai shi a ta yaɗu. Shi wannan kuma da wannan magana ma daban al'ajabi. Domin gara ma masu cewa son manzo Allah a zuciya kawai ake. Tun da su sun ce son manzo Allah yana zuciya ne. To shi wannan ya ce in kana da wani abu a zuciyanka ko baka faɗa ba sai ya yaɗu. Wato shi malam ɗin nan bai koya mutane bara'a ba, bai koya musu wilaya ba, bai karantar da su tafsirin Alƙur'ani bisa fassaran a'immat Ahlul Bait ba, bai koyar da su hudubobin Amirul Mu'minin na Nahjul Balaga ba, bai koya musu fiqhin Imam Ja'far Sadiq ba, bai koya musu sira ba, bai koya musu akhlaq ba, bai koya musu komai, bai koya musu, ya gama da bakin sa, bai kuma gaya munasabobi ba, bai rana munasabobin mawalid ba, mai miladin annabi da makon haɗin kai da miladin Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra da miladin Hassan da Hussein da sauran a'imma da kuma makasar ɗinsu wa shahadodinsu, bai magana gan shahadan annabi ba, bai magana gan shahadan Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra ba, bai magana kan shahadan Imam Hassan ba, bai yi Ashura ba, bai yi 40 ba, duk bai duk bana sabobin nan duk bai raya su ba, bai miladin sahibul asr zama bai shi ma ko kari ba, ya goma da bakin sa kawai sai bishiya ta me yasa ta yaɗu, ya guma da bakin sa ya ce ka bai ka masa kami ba, ya ce aka ne saboda malam ya shiru. Wannan dalilan shari'a ko dabba aka ce ta magana zai magana daga wannan hikima. Ashe mutum in mutum idan mutum ya rufe sai basirarsa ya doɗe haka nan. Yanzu tun da akwai wani abin da yake so ya tabbatar da abin da baya so, sai kawai basira ta du'e ya shiga tsakan maganganu irin wa'yan. To ni abin da ban al'ajabi sai na ga cewa to su ku wannan an hoto ko muka sa ko ba hoto ko aka sa ba, hoto ko aka sa aka ce an yi zama da yan dandalin siyasa na harkar Islam kawai shi kenan, ba maganganu da ba a shige ba. Da ganin hoton sai kowa yana ba shi fassarar da ransa ya ga dama. To ni da waɗansu ne suke magana ɗin a waje, ni ba ma zan damu ba. Har misali da ƴan kwamashiyar ne suka ta wannan shirin nasu, ni ba ma zai dame ni ba. Har kuma da ainihin koda kuma ƴan siyasa ne suka ce ai yanzu an ga ƙorabari, su ji shi ma ba zai dame ni ba. Ko mutanen hukuma ko ƴan jami'an tsaro, duk wannan ba zai dame ni ba. Amma abin ta kai shi shine wanda ake tare da su su suka je suna faɗan wa'insu kalamai. Su ma sai zama yan tijara da muke su makawar a shi muna tare da yan tijara tare da mu. Duk maganganun irin na yan tijara ne. Wasu yan tijara ko mutane sun ce zama to masu yan kasuwa da kuma yan kwamashiyar to. Duk magana irin maganganu irin yan kwamashiyar sai zama wasu wanda ake tare su suka je su ma sarki. To kaga yanzu wannan zai daman da ake so a doɗe na wasu ya riga ma ba su dama ne. Har ma fi koma yanzu zai iya manya ko ba shi a cike shi, ai shi ma da yanzu da shi ne yake tare da mu, Shi ma ya je karɓi nasa. Kun ba kar ka ɗauka wani wanda ya je zai shige ma 'yan siyasa ne ya karɓi nasa yana da wani daraja ne, sai da wani daraja a wajen su. So sun san sun bashi wani abu, ba suna bashi ne don wai yana da wani matsayi ba, sun bashi ne kawai don cimma nasu burin, kuma shi kenan sun gama. To su wa'annan da suke zaɓin suke shige masu don su karɓa da sunan shi, in ma sun karɓa ɗin ba bayan ba zai masu albarka ba, sannan kuma ba zai ina musu komai ba, sannan ba za a taɓa ganin su da daraja ba, kuma ba zai taɓa zama sanadiyan su samu wani abu ba, ba su samu komai ba. Yadda Allah ya haramta musu mutanen ne ya haramta musu ne. Su fa da suke ganin shi da suke gani tare da mu ba su tambaye su me yasa suke tare da mu ba. Na san na faɗa wani lokacin ce wani vice chancellor na wata jami'a a Tehran suka yi da jami'an political science, musamman suka yi jami'a na nazarin siyasa University of Political Science. To har sukan kira wayansu ƙasashe ma suna tura jami'an su na gwamnati su yi masu su training, su yi course a wajajen su. To yanzu shi ya tambaye ni shi mun wai aka yi ni ko ka iya samun wannan irin nasara na zukatan mutane suka zo gare ku haka? Sun sha ba wani abu ne muka yi ba dai, wannan dai kawai da kawai yin Allah ne kawai. Sai ce amma dai kuma akwai abin da kuke yi ko wanda Allah ya gani ya sa ni ce to in dai abu in dai zan ko abu ɗaya zan iya ga maka cewa su mutane sun yi trusting ɗin, sun amince man cewa ba za mu masu ƙarya ba. Sai ce ai wannan shine abin da ya kira, ya ce wannan shine ƙashin bayan success, ƙashin bayan nasara, wannan shine backbone of abin nan success ɗin. Idan sika, ya ce sika wannan confidence ɗin, idan mutane suna da confidence cewa ba za ka yi masu ƙarya ba kuma ba za ka cuce su ba, ai ya wadata. Ya ce to su wannan lalle mun haka ma ba mu wasa da sha'anin moral. Duk wani a cikin wanda muka gan shi ya wani abu wanda ya shafi rashin a'a ko rashin mutunci ko sauransu, ba ma yadda ya kasance tare don kada ya goga mana. Mu dole muna kiyaye mutuncin, abin da ya kiyaye mutunci duk muna kiyaye, duk mutane sun da mutane sun amince mana. To kaga idan ya zama na yau aka ji wannan maganan, gobe aka ji wancan, jibi aka ji wannan, mutane suka fara ruɗewa, da ya kaga shi kenan me zai faru? Confidence zai fita. Ko aka ba ne? Wannan trust din aka babu shi kenan. Mutumin da zai sharara maka ƙarya. Me yasa mutane ba su da suka da 'yan siyasa? Suna musu ƙarya ne. Su sharara ƙarya. Ina masu yawo suna kuka, suna sharara kuka su ɗauki ledan taliya. Nawa ne wannan? Sai ta koma kaza. Yanzu na ake ballo sai aka yanzu ina wannan alƙawari me ko me ya canza, me ba abin me ba ya zama wasu ba, ya fi muni ma yanzu. Kuma sai ya sake da ma yi kuka din. Kenan an gama duk a hau makamin. Kaga mutane sun so a ce ma duk abin wayan a ce. Wani abin nan ne su ne wannan kan magana Hausa ne wayan a ce wai mutane suka ga birai birori to duk ɗaya ne da birai ko birori suka gansu a inuwan kanya suna ɗauka suna sai suka kai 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 kamar sun wani laifi suka kore su, sai su kuma suka riƙa ɗauka suna kaya baki, sai biri da ya shanye gaba wai wai ga ana kaya baki bayan a shi mu an nuna kamar mun yi laifi ne nan ko ana so a shi ne ba wasu ya kace wayan a ci wai an kori biri daga kanya an zo kamar yayi wani laifi, za ka ga wani ya zo ya maye shi wai in wai su sun lalata ƙasa sun yi kaza kaza shi zai kawo gyara, amma shi ma yana son ya ɓarna ne can su yake nema. To kaga kenan idan ya zama na mutu confidence yanzu haka kan mutane ma sun daina suna sami kawai da abin ruɗin ya cika yawa, kowa ne zo musu kaza ya zo ba abin da yake wannan ya faɗi kaza ya zo ya wani abu daban, wannan ya kaza, har ma sun sa wa za su amince ma. Ka gane? To amincin nan inda za a ce musu da sun mun sha ɗaukan wani mataki sai su ga ba daidai ba, sai su ga daga baya su gane cewa shi haka ne. To ran da muka ga musu wani abu suka zo suka gara nan abin ya kuma zama yaudara, to daga nan trust ya ƙare. To kuma na san wasu mutane suna ta ƙoƙari ne su business da wannan martaban da Allah ya ba mu, da wannan reputation da Allah ya ba mu, shi suke ɗaukawa su yi business, su ci duniya. Kuma suna ci da na san akwai masu suna ci a gida da waje. Yanzu mutane da suka ji su ƙaryan su kaza kaza, ai sun manna kansu da mu ko amma ba su tare da mu, amma su manna kanmu da mu don su cimma wani buri.
To suna cimma wannan burin, amma zai zama shi kenan, ba zai masa wani albarka ba. Sun san cewa suna amfani ne da sunan da suka samu saboda waɗansu dalilai. Su kuma wannan dalilin ba shi suke so ba. Inda wa'annan 'yan kwamashi suka yi babban kuskure shine sai suka yi ta mana jafa'i. Da ba irin jafa'in da su an tayo mana ba. Da suka ga su a tsammanin su ƙarshen mu ya zo. To yanzu kuma yanzu kaman ba a komai ba, yanzu kuma sun mun zama duk mun zama ɗaya. Saboda za su yi business da sunan mu. To kuma nake cewa su ba su dame ni ba. Don su mutane su wani ma mutane bai gane ba, su gane su da san za su gane su. Amma ya kamata idan mutum ana tare da shi ya zama an san ana tare da shi ɗin ne. Wannan shi ne shi yasa nake yanzu shi to wannan maganan yanzu wannan karar za mu ɗauka ba kuma wanda mutum zai je ce ai ba ka nan lokacin da akwai wanda suke shakar an ce masa amma za a ci malam an shakar zai ce ai ba ka a wurin, ba ka nan a lokacin da aka yi magana, kuma ba an ɗauka amma daga baya za a saki audio. To don mu kwakwafa abin da muka yi magana a kai a gane san ba mu ce wai mun kafa political forum domin wai yanzu muna tunanin za mu shiga ƙungiyar siyasa kaza ne ba, ko mu mara ma ɗan takara kaza baya ba, amma muna da ra'ayi na cewa wani yanayi ne ya fi mana sauƙi. An fahimta, wani yanayi ne zun da mutane suna da hankali kuma sun san abin da suke, sun san abin da suke, sun san cewa wani yanayi ne ya fi mana sauƙi wanda yake zai fi ba wai daidai da ko ya dace da muradin mu ba, amma ya fi mana sauƙi. Kuma yanayi ya yi tsauri kullum tsaurinsa dole akwai abin nan yadda za mu tafi da su waɗannan mutane. Ko da Fir'auna yake mulki yana yanka 'ya'yanmu, to shi ma dole zai kasance cin yadda yake mulki nan za mu ga ya za mu rayu a ƙarƙashin mulkinsa, amma ba ya za mu yi masa saranda ba. An fahimta, ko shi ma zai fi da cewa za a yi masa saranda, amma ya za mu rayu a tare da tursasa wanda ke kamar yadda muka rayu da a cikin wannan halin da wa'annan mutane ba abin da ba su yi mana ba, amma mun iya rayuwa a tare da su hakan. Wani lokaci ma sun sha kiran taro mu har mu halarta, ko ba haka nan ba ne, an sha taro su kira taro mu zauna. Sun wani lokacin suka kaman sun karkato kaman za su dan nemi a dan sasanta sai su bulluce, sun ce to shi na ƙyale su, mu dai ba za mu taɓa muku sujada ba in shi kuke da buƙata, amma ran da kuka ce da gaske kuna son a zo a tattauna ne za mu iya tattauna. An fahimta. A ran da kuma kuka ce kuna son a sasanta ne za mu ce ƙofa dama ku ne kuka zo dama ko ka dara mana aiko muna zaman zaman ku ne kuka zo kuka ɗauko bindiga kuka yaɓawa ku. An fahimta. Saboda haka ba mu ne kuma za mu je mu ci musu to muna roƙon ku don Allah a daina harbin ba, sai mu kuma ce ku ci ga kar ma ku fasa. Amma nan da suka ce to yanzu mene abin yi, to za mu ce eh. Wani akwai lokacin da wani ya taɓa kawo kafin wani suka zo su abin su a ɓoye, so su nemi su bi wai a sasanta, amma ba a ji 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 su ba ba a ji ba. Wani ce to ana son wani shekarun baya ne, to abin da suka yi sun gano sun kuskure da Allah ya za a sasanta a daina wannan abin da za su suka ɗan kawo su a su kwashe kayan ku ba mu da buƙata. To ya za a yi a sasanta? Sun ce ai haka wani gidan sauƙi, mutum ya fito bayan jama'a ce ce abin da ya yi laifi ne a yafe masa, kuma suka ƙi su ce sun yi abin da suka yi kuskure ne ba su a yafe musu, su faɗa a bayyana ma, amma girman kai ya hana. Ala dole waɗannan sun murfi da idanu kai kashi abin da suka yi daidai, sun san ba daidai ba ne, sun san kun bai musu yadda suke so ba, amma da ku kuma duk da haka nan dai sun san cewa mu mun iya tafi da al'amuranmu a lokacin da duk ko a wani irin wani hali ne muka tafi. Wannan shi ne abin da muke muke to wasin siyasa yanzu zai iya canzawa, ba ma zai canza ba, dole zai canza. Wa'annan mutane ko sun so za su tafi, wasu kuma za su zo. To yaya za mu kasance tare da waɗanda za su zo? Wanne ne za mu shiga? Wani alaƙa zai zama tsakaninmu da su? Shi muke magana. Yawa. To amma mutane sun yi interpreting abin da ko da gangan ne ma nake ji suka da gangan suka wasu abin suka ce a tafau suna zubuɗi cewa ainihin yanzu An narke ne. To na san ko da mafarki ko wani ya narke je ta nan, ai mun sha samun masu zazzamewa, ko wanda suka zazzame suka je suka shiga cikin nizamin, alhamdulillah ba su ga sun tsina da komai ba a ciki, sun karata sun zama yan raraka a nizami. Sai ya kamin da su zama kenan a walakance kuma, walakance kuma. Yawa, amma matsayin mu na nan yadda yake darab, kuma kan shi muke, kuma insha Allah kan shi zamu rayu, kan shi zamu da shi ma zamu tashi.
صلوات على محمد وآل محمد.
Na san kun san wani mukamin siyasa da zai sami mu a tsarko, ya ce min kai shugaba ne, ni shugaba ne, in ji shi. Sai ni ce kai shugaban ne ne? Wai shi shugaban ce kai shugaban ne ne? Sai na ka zama shugaba, shugaban ne? Ofis ne kake zaune a kujera ce kake zaune a kai, da kan wani ya zauna a kai, kuma wata rana za ka tashi wani ya zauna, an gama. Tsanin ka shekara 8 an gama, dole ka bar wani. To ni ko kaga in abin da muke a kai, to da shi zan rayu, da shi zan mutu, da shi zan zauna a kabari, da shi zan tashi gobe kiyama. Kaga matsayi kenan, kai ko naka matsayin shi kenan. Yanzu ko kan faɗin shi ko da wani jami'in tsaro ka samu, ko ɗan sanda ko soja, misali ka sami ɗan sanda ka ce kai ɗan sanda, Allah sa ka cika kana ɗan sanda, a saka mutu sai ce ba ka son sa, shi fatan sa ya ritaya, ko ba ka bane? Ko soja ne ka ce, ko janar ne ko ce janar, Allah sa ka mutu kana soja, sai ce kai ba ka son sa, fatan sa shine ya gama sojan lafiya. Kai ko shugaban ƙasa ne kace Allah sa ka mutu kana shugaban ƙasa, zai ce kai lalle ba ka soji, ko ba ka bane? Ko yana son ya mutu yana shugaban ƙasa ne? Ai ka ce mutu kafin nan da wata nawa kenan, ka gani? To ni ko ka ce ma Allah sa ka mutu kana gwagwarmaya, zan gauran amin zan yi maka, sai ce ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, amin kuma amin, fata na kenan. Ko kuma ka ce Allah ya sa a kashe ka nan gwagwar, Allah amin, Allahumma amin, amin mu fata mu babban burin mu kenan. To ka gama da ka haɗa mu da kanka. Sai kai shugaban menene? Kai ma shugaba ba. Yace kaga kuma ni biyayyen da mutane suke mini suna min ne a bisa abin da ke musu respect, a bisa girmamawa, ba wai suna riƙe da ofis ba, ba ofis ne ke riƙe da shi ba, ba kuma wajen mutum ne wani hau ofis ɗin ba, an fahimta ba, don ba ofis ba ne. Yawa matsayi ne da Allah ta'ala ya ba mutum, kuma yanzu sai dai in ya ba wani cikin irin wani matsayin, amma ba wani hawa. Da kujeran sarauta ne, in wani in sarki ya mutu sai wani hau, ko ba misa in ko ofis na ma'aikatan gwamnati, in wani ya bar wurin sai wani hau, ko ba ka bane. Haka suke ganin kamar ita ma harka kamar haka ne. Har ma wani kwanaki wannan kwanaki ko joje ne ko shi je wani article wai an yi firing wasu da kamar ma'aikata ne kenan, ko kuma wai in Zakzaky ya mutu wai ita movement ɗin za ta mutu murus, ko kuma to shi kenan. Yake abin da suke fata kenan, sai suka ce haka nan ne, saboda su ba su san ma'anan harkan ba. Shi ko Zakzaky na ya mutu to zai zama yana nan, ba su san cewa waɗanda suka mutu a gurin har yanzu suna nan ba, suna nan dara tun da fikiran suna nan, shi kuma ke aiki. Na sha faɗin shi mutane shi ku gane fikiran Imam Khomeini sai take tsawon yanzu. Na lokacin da sai da Khamenei yake karɓan takardan Trump wanda Modi ya kai masa, kun ga wani a hoto wanda ya miƙa masa takarda, yana so ya miƙa sai ji tsoron ya miƙa ma, sai ya aje ta haka a kusa da kusa. To wani ba Amerika yake ga wani ba Amerika ne wannan ya gani, ba Amerikan ko ba musulmi ne ba, ya ce wannan Khomeini ne yake jikin shi, ruhin Khomeini ne a jikin wannan mutumin, wato shi wato ruhin Khomeini ne a jikin sai da Khamenei, wannan ruhin Khomeini ne. Sannan kuma wani mutum shi ma Ibo ne, ana jira shi kuma ba musulmin Ibo ne, ya ce wani abu ya burge shi, ina ma yana ƙasa irin wannan wanda ke da daraja irin wannan wanda ke mutum zai je wajen zai alfahari da.
Yanzu a ce wai Trump yanda ke ji shi ke je ke daga ya to maka wasiƙa, shi wanda bai bayarwa ya ji tsoron ma miƙawa, da ya ɗauko wasiƙar sai ya aje ta haka, ya ce masa ai US ba ta nufin kawo ma Iran hari. Ya ce ba su iya bane, da za su iya sun yi wani shi wani abu ya burge shi. To wani ce kai wannan ruhin imam. To kaga shi imam yana nan da rai kenan ko? Yawa, yana nan da rai daram. A za ka fikira Khomeiniya tana nan ne daram, ba wai ta tafi ne da tafiyansa ba. Kuma in aka ce fikiran addini ya haɗa wani lokaci na taɓa wata magana a Sokoto nake cewa sun mutane ba su abin da ke cewa revolution ba. Sun ɗauka revolution shine a kafa gwamnati. Ba shine revolution ba. Revolution shine a canza tunanin mutane. Idan aka kawo wani abu aka ce wannan shine kamata a koma kai, wannan abin da ake ba daidai ba ne, to an yi revolution. Wannan da'awan ta bayyana, aka ce wannan ba daidai ba ne, ga daidai nan, to revolution kenan. In har an shekara nawa ana gwagwarmaya ya tabbata, to gwagwarmayan ake na tabbatinsa. Amma an riga an yi shi turan da aka yi challenging status quo, aka nuna viable alternative. An fahimta? To kuma wannan mun gode ma Allah mu ya fifita da yin hakan. Kafin mu ba san wani wanda ya ce halin da ake ciki a bashi kuma ga mafita ba, tun da shi sai a gama. Kuma ko yanzu har ba wannan magana da Sokoto nake cewa da za ka je wani gari ka ce kai ba ka kana tare da wani ba ne, ba ka ce ba ka tare da El-Zakzaky, sai ka je ka ce to ya jama'a, wannan ƙasa gaskiya ba tana tsoron addinin musulunci ba. Abin da ya zama wajibin mu shine mu koma bisa tsarin musulunci. Me za su ce kake yi? Shi ai wannan ma har kai almajirin wane ne? Za su ce maka almajirin wanda baka so ne, saboda wannan maganan kai ya riga ka. An na kawo wani baitin waƙa na mai Maqamatul Hariri, farkon yana muƙaddaman littafinsa, ya kawo wani baitin waƙe. Ya bayan dai shi ya yi makama, to amma akwai wanda suka makama kafin shi. Akwai ko da ke makaman ta zama masterpiece na Hariri a lugar Arabiya, amma akwai makamatu Abi Hamza, akwai makamomi da akwai shi ma dai ya ga waɗansu makamomi, to sai yana yaban wanda suka yi kafin shi. Sai ce walau, sai kawo baitin waƙa: walau qabla mabkaha bakaitu subabatan lisu'uda shafaitu nadam shafaitu nafsa qabla tanaddumi ولكن بكت قبلي فحيج لي بكا بكاها فقلت الفضل للمتقدم. Wannan rashin da ke wannan na san wanda a suka hana sa suka gabe ba su gane ma me yake son shi ko da aka ba ku san ma me yake so. Shi wannan ya kawo wani baitin waƙa ne yana cewa walau qalban waqa bakaitu sababata, da kanun kukanta na yi kuka saboda bege. Shafaitu nafsa qabla tanaddumi, da na warkar da zuciya kafin nadama, walakin bakat qabli, amma sai kai kuka kafin ni in kuka. Fa hayyaja li bukaha, fa hayyaja li bukaha, ko ba sai kukanta ya taso da na kukan. Fa qultu al-fadla lil mutaqaddim, sai shi fara yana ga wanda ya gabata. Wato da ni ne na fara kukan ma, wata wasu uda ne, wata mata ta ana begen ta rasu, to sai wata ta riga shi kuka, da ya ga kukan shi ma sai fashe da kuka, sai ce to ta riga ni, alfadar lil mutaqaddim. Ko a lura da magana wannan kaman kar magana ne da a ce idan shi yana da yanda sa ka wannan dokin ma yana Masar ne da cewa shi ya rubuta makama, amma kuma wasu sun riga shi, sai da ya ga nasu sannan shi ma ya nasa, sai ce to su yancan sun gabashe ni, amma of course nasa ya yi tashi fiye da nasu, amma shi ma ai kaga akwai abin da ya yawa. Saboda ko da almajiri ya fice ya kurza da ilmi, har ma ilmin ya yawaita, aka ji ɗuriyarsa kila fiye da malam, to malam ya fi shi saboda malamin sa ya koyar da shi. Saboda haka yanzu duk Duk lokacin da wani ya ce aka ce a koma ga addini, to sai mu ce alhamdulillah, ka dawo da awon mu kenan, ka dawo da mu kenan. Kuma abin da ake maka ai akwai ma wani musamman da yake cewa wasu abubuwan wallahi duk mun san haka nan,